Ya yake basharu? Khalqan, mutum cikin halitta, amma la kal bashar, ba irin mutane ba. Bal bari dai huwa shi kal yaquti, kamar wani lu'ulu'u ne bainal hajar, tsakanin baƙaƙen duwatsu. Ya za ka hango lu'ulu'i a cikin baƙin dutse? To annabi ya fi lu'ulu'u a cikin baƙin dutse. In ya tsaya shi kaɗai ke tasiri, duk wanda zai zo bayan sa minus ne. Idan kuma ka shafa kowa shi ya tsaya, shi kaɗai ya isa gamsar da abin da muradi yake nema. Allah ya sa an gane. Annabi kusan komai wasila ne da zai ittisalin ka ga sayyidina Rasulullah. Komai, duk wani abu da kawo, duk wani abu da kawo, ƙarshen muradin Allah sai kaga take masa akan Annabi Muhammad ne. Ƙarshen muradin akan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Menene dan me aka yi ka? Bauta. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Bauta shine lubbin halittar ka. Eh, dan kai bauta aka halicce ka, ayyuhal insu wal jinnu, ya kai mutum ya kai aljani. To sai ka koma mu je mu tambayi malaman fikihu, wa ma hiyal ibada? Ita bautar mecece ita? Malamai sai su gaya ma al ibadatu ismun jami'un li kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al aqwali wal af'ali az-zahiratu wal batina. Wannan shine ta'arifin ibada. Ismun jami'un, wani suna ne da ya tattare li kulli ma yuhibbuhu Allah, duk abin da Allah yake so. Na'am, kalmar so ta shigo ciki? Ta shigo? To sai mu tattaro duk abin da Allah yake so mu aje, sai mu aje sayyidina Rasulullahi anan kuma wa Allah yake so. Ibada shine duk abin da Allah yake so. To yanzu ɗebo duk abin da Allah yake so ka aje shi ɓangare ɗaya, ka ɗauko sayyidina Rasulullah ka aje. Yanzu ina Allah yake kalla? Annabi Muhammad. Ma'ana abin da nake nufi, tattaro duk ibadar taka, ɗauko sallar taka, ɗauko azumin naka, ɗauko zakkar taka, ɗauko aikin hajin naka, ɗauko sadakar taka, ɗauko ƙiyamun lailin naka, ɗauko duk abin da za ka ɗauko, ka zara tasirin manzon Allah cikin bautar taka, maka ina za ta je? Ko a cikin Ka'aba ka yi ta sai ta dawo wallahi. Ba za ta shiga ba. Menene sirrin karɓar bauta? Manzan Allah. To tun da ku annabi ne, sai mu ji malaman usulu ne suka gaya mana wace ka'ida suka faɗa. Suka ce ma la yatummul wajibul mutlaqu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai tabbatu ba sai da shi, to wannan abun wajibi ne. Yanzu bautar ka ka yadda ba za ta shiga ba sai da Annabi Muhammadu. To tun da bautar ka ba ta shiga ba sai da annabi, yanzu da bautar da annabi wanne ne wajibi? Na'am, shi annabi ko ba bautar za ka shiga da shi, ita kuma bautar in ba annabi ba za ta shiga ba. Ko ba haka bane? Akwai abin da ya kai Allah kishi? Cewa yake huwal wahidul qahhar, can kuma yace qul huwallahu ahad, yace ba ma wahidu ba, ya subanta kansa da wahidu, can kuma ya subanta kansa da ahadu. Ahadu baya ɗaukar masani. In aka ce abu ahad, to ya ɗayanta ta kowane ɓangare, bai da na biyu. Allah bai da shariki ta ko'ina, amma duk da kishin Allah ba a shigar mai da wani cikin ibada ko cikin rububiyya ko cikin uluhiyya ko cikin asma'u ko cikin sifatu. Gaba ɗaya tauhidin ya kewaye a cikin gundarin ma'anar Allah, amma sai ga Ubangiji da kansa yana sa manzon Allah a ciki. Ko bai shiga ba? Na'am, sai da shi zaka ce ba ma bai shiga ba. Asalin tauhidi shine la ilaha illallah. Me ya cika tauhidin?
Muhammadun Rasulullah. In baka faɗa haka ba, kayi tauhidi? Kayi tauhidi? To wannan la ilaha illallah din, Muhammadun Rasulullah, ka taɓa jin an ce kalimati tauhid? Tun da kake ka taɓa jin an ce musu kalimatu tauhidi, kalmomin tauhidi? Me ake cewa? Kalimatu tauhid. Kalma, kalma ake cewa. Bayan kalma, kalma, idan kalma da kalma suka haɗu, me yake komawa? Jumla. Haka ne ko ba ka ba ne? Aljumlatul mufida qad tatarakkabu, malaman nahwu ko nahwu alwadih, qad tatarakkabu min kalimatayn wa qad tatarakkabu min akthara, wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. To tunda kalma idan ta haɗu da kalma yanzu ya zama jumla, to yanzu ga kalma ta haɗu da kalma, amma har yanzu kalma sunanta, ba ta zama jumla ba. Me yasa? Saboda ba a raba Allah da annabi. Tauhidi ba zai yiwu cikin raba Allah da annabi ba, ba zai yiwu ba. Cikar tauhidi shine haɗa Allah da manzon Allah, sai ka zama ka samu tauhidi cikakke. Wannan baya sa annabi zama Allah, baya sa kuma Allah zama bawa. Allah ya sa an fahimta. Wannan isa ce da ƙudura ta Ubangiji, ya isa tabbatar da haka da kuma tsayar da haka. Abu guda biyu amma ya mayar da shi ɗaya. Wannan misalan a Ƙur'ani ga sunan rututu babu adadi. Allahu wa rasuluhu ahaqqu ayyurduhu in kanu mu'minina. Ayyurduhu ya ce, ina malaman luga? Yurduhu, hu ɗin nan damiri ne na me? Mufradi, ba na musanna ba ne. Balantana a zo maganar jam'i. Allahu wa rasuluhu, Allah wannan wawun ɗin adafi ce, yanzu ta tabbatar da Allahu shay'un akar, rasuluhu shay'un akar, amma ga Allahu wa rasuluhu kuma ahaqqu ayyurduhu. To yanzu hu ɗin nan damirin kanwa take komawa? Rasuluhu, Allahu wa rasuluhu. Na'am, الضمير يعود إلى أقرب اسم. Shi damiri yana komawa kan mafi suna wanda ya fi kusa da shi. Allahu wa rasuluhu. Yanzu Allahu ne kusa da hudin nan ko kuma rasulu? Allahu wa rasuluhu ahaqqu ayyurduhu. Yanzu hudin nan damirin kanwa zai koma? Kan Allahu ko kan rasulu? Sai ka ce kan duka. Allah da annabi su suka fi cancantar a nemi yardarsa, ba a nemi yardarsu ba. Dalilin haka, wani a zamanin Sayyidina Rasulullah sai ya zo zai huɗuba, ya kalli manzon Allah ya ce, "Mai yuɗi illaha wa rasulahu faqad rashada. Mai yuɗi illaha wa rasulahu faqad rashada." Wanda ya bi Allah da annabinsa lallai ya shirya. Sai ya ce, "Wa mai ya asihima," sai tauhidi ya tsorata shi. Kaga a nan ya ce, "Mai yuɗi illaha wa rasulahu." To a gama zama. Ya ce, "Mai yuɗi illaha wa rasulahu faqad rashada." Kaga ya biya abin da ya gani a Ƙur'ani, sai tauhidi ya dake shi, sai ya tsorata shi. Da ya tashi faɗar na gaban sai ya ce, "Wa mai ya asihima." Sai annabi ya ce, "Wannan wace iriyar huɗuba ce? Izhab." Annabi ya ce, "Tashi ka tafi, bi'sal khatibu anta, tir da mai huɗuba irin ka, wannan ai sai ka halakar da mutane." To wanda ba su gane ba sai su ce saboda ya haɗa Allah da annabi ne annabi ya kore shi. Ba haka ba ne, saboda ya raba Allah da annabi ne, ya raba wawul adafi ɗin da ya fara faɗa.
Mai yuɗi illaha wa rasulahu faqad rashada wa may ya'sihi ma din da ya faɗa, wannan hima din da ya nuna abu biyu ne, Allah da annabi. Wannan dalilin yasa annabi ya ce tashi ka tafi, bi isal kadibu anta. Allahu wa rasuluhu, mai yuɗi'ir rasula faqad ata Allah. Kana bin annabi ka bi Allah. Adi'u Allah war rasula. Aji adi'u Allah war rasula, ba Allah da annabi, ba ka ba Allah ka dawo ka ba annabi ba. A'a, bi Allah, bin Allah shine bin annabi, bin annabi shine bin Allah. Ina Allah ya raba? Kai mai kalan tauhidi, a ina ka samu raba Allah da annabi? A ina ka samo shi? Gashi can Ubangiji na cewa wa qalu hasbunallahu hasbunallahu sayu'tina Allahu wa rasuluhu. Ku ji me na faɗa? Hasbunallah sayu'tina Allahu wa rasuluhu, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, inna ila Allahi ragibuna. Wannan wawun ɗin da suka tashi sai suka ce idan za ka roƙi Allah yanzu sai ka cire wa rasulu. Dan Allah yanzu wa suka yi wa kyara? Ƙur'ani suka gyara ko ba Ƙur'ani suka gyara ba? Wai tun da addu'a ce, saboda sun san ba ta inda rasulu ɗin nan zai rabu da Allah, kuma gashi sun tabbatar da addu'a ce mai ƙarfin sirri. To ya za a yi a cire sunan manzon Allah? Wannan wace kalar ƙiyayya ce? Allah ya haɗa kayansa ka zo ka ce sai ka raba. Wannan ya tashi da subhanallazi asra bi abdihi. Na'am, wannan bai sa annabi ya tashi daga bawan Allah ba. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, haka muke faɗa, haka magabatanmu suke gaya mana. Huwal abdu, lallai annabi bawa ne na Allah, haqqan da gaske ne wannan. Wal anamu, bayin Allah, abiduhu, su kuma bayin annabi ne, ko sun ki ko sun so.
Gaske.
Muhammadu Abdullahi, annabi bawan Allah ne, sayyidu khalqihi, amma shugaban bayinsa ne.
Na'am.
Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi, annabi bawan Allah ne amma ba mai kama da shi. A ina basharu man rama zalika, wanda ko ya ce ga irin annabi ya ce sabbihi, wawantar da shi, ce ne mai wawa ne wannan. Lahu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhil Mustafa ghayr ainihi. Ba abin da ake sifanta annabi da shi sai annabi. Duk abin da za ka ɗauko ka aje makofin annabi sai ka ga annabi daban, wannan abin daban. Annabi ne kadai zai iya hawa gurbin annabi. Ke za Shehu da ya kalli annabi zai yabe shi sai ya ce wa aidan ara ainahu tushbihu ainahu, sai na ga idansa yana kama da idansa. Idan annabi yana kama da idan annabi. To idan wa zaka ce yana kama da idan annabi? Ai in ana ba da misalin da za a gane sai an nemo abin da yake sama, sai a ce yanzu misali kai ga wani can haskensa kamar rana, da Allah ya kai rana haske? Mubalaga akai dan a gane lallai yana da haske sosai, sai aka sifanta shi da rana, ko ba ka ba ne? Tashbihu dhumni ko tashbihu la yudau fihi al-mushabbah wal mushabbah bi fi wa ghayr tashbihi idza lam yakun wajhu shabahi kadhalika. To shi annabi ba shi da abokin birnin tashbihi, in ya tsaya ba a cewa ga irinsa. Ja'faru Ɗayyar, yayan Sayyidina Ali dan Abi Talib, annabi ya ce ashbahat khulqika khulqi wa khalquka khalqi, halittar ka tai kama da irin halittata, sannan ɗabi'unka ma sun yi kama da irin ɗabi'una. Masu taka rawa in ana yabo, masu rangaji, da annabi ya gaya mai haka ya tashi gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, takawa fa zan yi. Annabi ya ce taka. Ya juya, ya juya gaban manzon Allah. Ba laifi in ana yabo ka motsa alaci. Annabi ne ya yabe shi ya ce ɗabi'unka irin ɗabi'una, kai in kai ne ba ka taka ba.